Wannan magana wai sai suka ce sai daga wani mutum a Kano, wani tsohon kwamishinan religious affairs a Kano, wai yana kira ga gwamnati wai ta kamo wancan ya yi irin abin da Abdul Jabbar ya yi. Idan ka haɗa jawabin Idris Abdulaziz, Malam Idris Abdulaziz, da magana Abdul Jabbar, to ka zama cikakken azzalimi, jahili, wanda bai san menene addini ba. In ka san addini, da wannan bayanin da ne kowa ya gane. Amma me suke so shine so suke dole sai sun cutar da shi Malam Idris Abdulaziz. Yanzu raɗe raɗin da muke samu, jita-jita, wai an haɗa malaman Ƙadiriya da Tijjaniya da 'yan Izalar Jos da wasu mutane, wai za su zauna da shi. To me a ciki? A zauna da shi. Duk lokacin da ka zo kai bayanin gaskiya aka ce a zauna da kai, waɗanda aka tara duka sai sun ji kunya, duka sai sun ji kunya. Shi kuma wancan kwamishinan, tsohon kwamishina na Kano, da gwamnatin Kano ta ce ita ta kore shi, shi kuma ya ce shi ya rubuta mata takarda. Ba mu san waye mai gaskiya ba, amma dai kowa ya san ya rubuta littattafai na duba da kanki, ma'ana yana koyar da mutane duba, littattafan duba da kanki ya rubuta, kuma ya fito ya ce bai rubuta ba. Sannan kuma a cikin lamarinsa akwai siyasa. Lokacin da yake tare da gwamnatin Kano, a wannan lokacin ne aka titsiye shi Abdul Jabbar, matasan nan suka kayar da shi, aka kai shi kotu. Da aka kai shi kotu kuma ya kasa kare kanshi a kotu, aka yanke mai hukuncin kisa. Kaga lokacin da yake tare da gwamnati. Bayan ya rubuta takarda ya bar kwamishina, ko kuma bayan gwamnati ta kore shi daga kwamishina, sai aka ce ya koma wata jam'iyyar siyasa. To saboda ya koma wata jam'iyyar siyasa, kaga in gaske ne ya koma, to yanzu abin da yake so shine ya goyi baya a fakaice, duk da ya nuna cewa Abdul Jabbar ya yi laifi kuma hukuncin da aka mai daidai. To me yasa da ka zo kana so a hukunta Idris Abdulaziz sai da ka kawo magana Abdul Jabbar? Me yasa? Ya yi wannan ne saboda kila canjin siyasa ya sa kuma ya canja manufa akan wannan kila, wallahu alam. Amma dai abin da muke so mu gaya masa shine abin da ya shafi addini, a ƙyale waɗanda suka san addini su magana akan addini. Duk mutumin da ya je jami'a ya koyi Hausa, ya bari in an zo ana tantanin makwallato, ana nufin ganda da waye, sai ya magana. Amma ana maganar Qur'ani da hadisi, ka ƙyale waɗanda suka yi karatun Qur'ani suka haddace, duniya ta san sun haddace, sun san ma'anarsa, sun san hadisin Annabi sallama, sun san addini, su yi magana. Amma Malam Idris Abdul Aziz dan uwanmu ne, Ahlus sunna, aqidan mu ɗaya. Kuma abin da ya faɗa na cewa duk abin da Allah ne kaɗai yake yi, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ba a neman taimakon annabawa ko mala'iku ko aljanu ko wani salihin bawa, wannan gaskiya ne, kuma wannan ita aqidan mu. Yace aqidan mu. Kuma dole ne sai an karantar da mutane tauhidi. Don banda jahilci ma an gaya ma haƙƙin Allah shi ɗaya ne, har ma ka ringa mamaki. Gashi Allah ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suka ce idan maf'ulin bihi ya zo sai fi'ili da fa'ili ya bayo aka fara da shi, ana nufin shi kaɗai ake wannan abu. Ma'ana Allah kai kaɗai muke bautatawa. Za a bauta annabi ne? Ana bautata annabi? Wa iyyaka nasta'in, ya Ubangiji kai kaɗai muke neman taimako a cikin al'amarin da ba wanda yake yi sai kai. Za a roƙi annabi sai salama ne? Za a roƙi sauran annabawa? Amma duk waccan kimar da na faɗa a baya annabi yana da ita. Mu ɗin ba komai ba ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma su ƴan bid'a saboda kullum so suke su ga wani malamin sunna su ci mutuncinsa, musamman abin da ya shafi Bauchi, abin da ya shafi Kano, abin da ya shafi Maiduguri da sauran garuruwa. Ku ku gode wa Allah kuna zaman lafiya da junanku, kowa yana yin addininsa yadda ya fahimta. Amma can sai a ringa bin mutane da makirci da sharri. To Malam Idris Abdulaziz muna nan tare da shi 100%. Kuma duk aƙidar da yake kai wacce bata saba wa Qur'ani da sunna ba, mu ma ita ce aƙidar mu. Allah ta'ala ya shirya da mu. Da haka aka ce rantsuwa da Allah, mutum ya rantse da Allah cewa ba zai kula da matarsa ba. To akan su wannan Allah maɗaukin sarki yake magana. Muna gane ha? Akan shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana. Shine ila'i.
Shine ila'i. To Allah ya ce waɗanda suke yin rantsuwa, ma'ana ba za su sadu da iyalinsu ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a jira su wata 4.
Arama, arama, ba malam.
Da haka ila'i shine kai rantsuwa ba za ka sadu da iyalinka ba. Kuma a zamanin jahiliya ila'i saki ne, in ka mata ka ila'i to ka sake ta. Wani lokacin za su ce sun ƙaurace mata har abada, ko shekara 1 ko shekara 2. Me yasa ake yin ila'i? Shine fushi ne, in matarka ta fusata kawai za ka yi punishing ta da haka, za ka yi punishing ta da haka. To wannan yasa sai a shari'ar musulunci ta zo ta ajiye isasshen lokaci, ma'ana shine wata 4, maimakon shekara 1 ko shekara 2 ko kuma har abada da ake a zamanin jahiliya. Sai suka ce to iya yajin da za ka yi matarka shine wata 4, za a jira har zuwa wata 4. Muna gane ha? Za a jira har tsawon wata 4. Sannan idan mutum to ya rantse ba zai sa ya ƙaurace matarsa, za a jira wata 4. In ya dawo kafin wata 4 fa, to zai yi kafara kamar yadda muka faɗa a cikin bayanin rantsuwa. Muna gane ha? Amma in ya tsaya wata 4 cif cif fa, to in ya dawo shikenan. Amma in ya dawo kafin lokacin zai yi kafara. In kuma lokacin na cika ya dawo, to kaga wannan shikenan ya dawo ba wani abu. Saboda manzala sai salama ya yi haka game da iyalinsa cewa zai yi ila'i na wata guda. Ya ce da matansa ba zai dawo ba, ya kan wani Benin sai ce ba zai dawo sai bayan wata ɗaya. Manzala sai salama da ya kwana 29 sai ya dawo. Ka san mata, shi sa wata mace ta gaya ma wata maganar ka yi haƙuri. Ita mace tana da abu a zuciyarta, sai ta gaya ma wani abu da ko ba shi ba, sai ta gaya ma wani abu da baki. Tana son ka, za ta iya cewa ba ta son ka. Shi sa wani theory na wani expert na criminal law, wani Williams Gilimbeli. Ka san a law, in kana so ka establishing criminality, ka tabbatar da cewa wani ya aikata laifi kaza, kana da two requirement, shine actus rea da mens rea. Ma'ana ka tabbatar da yayi, kuma ka tabbatar da niyyarsa haka yake nufi, to da shi za a mai hukunci. To ita niyya ba sai an gano yadda take ba, akwai abubuwan da in kai suna nuna kana da niyya. Misali, ka caka mutum wuka, kaga ai ka caka shi ne aikin. To caka mai wukar shi yake nuna niyyar kashe shi kai. Muna gane ha? Ko kamar ginin nan na Kano, Bank of the North, kawai ka hau mutum sama da shi ka je hoshi, kaga ai ka je hoshi an samu aiki. To wurgo mutum daga nan niyya ce ta cewa kana so kashe shi. Da haka akwai hanyoyin da ake ascertaining intention na mutum. To Williams Gilbeli da ya zo sai ce ita mace in kana so gano niyyarta, ya ce duk lokacin da mace ta ce duk wata yes ta mace, to kawai is no and every no is yes. Haka Williams Gilbeli ya ce wai in dai mace ta ce ma eh, to ƙarya ne, in ta ce ma kuma no, to gaskiya ne. Shi yasa tana son ka za ta ce ba ta son ka. Muna gane ha? To da haka shi ila'i, Annabi sallama da ya tafi sai ce zai kwana 20, zai wata ɗaya. Da ya dawo sai kwana 29, kuma sun damu fa. Amma dan ka gane every yes irin from one is no and every no is yes, kawai sai mata suka ce ya maki Allah, kai da kace zaka yi kwana wata ɗaya, me yasa ka dawo yanzu? Sai ce wa ya gaya muku wata ba kwana 29 ba ne? Inda kai ne zaka bar dama ba ku damu da ni ba, na yi kaza ban a shi kuma sai Salma sai ce wa ya gaya muku kwana 29 ba wata ɗaya ba ne? Sallallahu alaihi wasallam. Da haka mace sai ka iya zama da ita, ka iya haƙuri da ita. In baka iya ba akwai matsala. Wata rana wani bawan Allah ya zo min fatawa, ya ce matarsa ba ta bashi abinci saboda sun samu saɓani. Kawai sai ta dafa da ya ta da yaranta su ci, ta wanke tukunya, ya zo ya tarar wayan, sai dai kwana haka. Sai na ce to kar ka ba ta haƙuri, amma zan gaya ma yadda za ka yi. Dama yana ɗan hali. Na ce to kullum za ka tafi gida ka biyo ta ka buga ka sai kaza a gurin Yahuza Suya, sai ka sai lemo exotic, sai ka sai faro guda ɗaya.
Ya je kwana na ɗaya ci, kwana na biyu ya cinye, ashe tana kallon sa. Na uku muna gamuwa da shi, ya ce a yanzu bata magana ba. Na ce za ta yi. Na ce yau in ka siya ka ci rabi ka sha rabi. Yau yana siya, da ya je kaza sai ya ci rabi, sai ya ajiye ɗan batta a buɗaka. Shi ma exotic ɗin sai ɗan sha rabi, shi kuma ruwan faro ɗin sai ya shanye, sai ya koma gefe kwanta ya yi bacci. Kawai ta tabbatar ya yi bacci, kawai sai ta zo ta ɗauki rabin kazan nan. Dama na gaya masa, na ce inda ta ɗauka tana ci, ka tashi kana muzurai, waye ya ce ta ci ma? Kawai yana ganin tana cin kazan nan, kafin ta zo kan exotic ɗin nan, ke waye ya ce ki ci min kaza? Ba mun raba abinci ba, ki ci naki, ci naki. Kawai sai ta fashe da kuka, ni ba gaba kawo ni ba. To da haka mata ba a zama da su wai da rigima ko tashin hankali, da siyasa ake zama da su. Da Allah muna gane ha? To da haka shi ila'i yi wa mata yaji tsawon wata 4 ne za a jira. To in wata 4 bai dawo da ita ba kuma bai dawo ba, ya za a yi? Sai ta kai shi kotu ta gaya wa alƙali. Alƙali zai tilasta shi in yana son ta ya dawo daga wannan ranar, in baya son ta kuma zai sake ta, ta yi idda da je ta auri wani. Shine lilladhina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Yana tabbata ga waɗanda suke rantsuwa su ƙaurace wa matansu, sai na saduwa da su, su daina mu'amala aure da su, za a jira zuwa wata 4. Fa in fa'u, in sun dawo, ma'ana sun dawo sun ci gaba da mu'amala da macen. Dawowar fa ba sai ya zo ya ce ya dawo ba, ko zuwa ya kishinta, ko ya hoginta, ya rungume ta, ko ya mu'amala ta aure da ita, ya dawo. In kafin wata 4 ya cika ne zai yi kafara, in wata 4 yana cika ne babu kafara. Muna gane ha? In kuma ke dawowa fa, to sai ta kai shi gurin hukuma, sai hukuma ta tilasta shi, yawwa, hukuma ta tilasta shi ya dawo ko kuma ya sake ta. Da Allah mun gano nan? Shine fa in fa'u, idan sun dawo, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne kuma mai rahama ne ga abin da ya faru a baya. Amma wa in azamu talaqa, in kuma saki yayi niyyagi da hakan kawai ya sake ta, saboda Allah ya san me yake nufi. Ka san wani zai saki mace sai dai ya ce mata wulakanci. Muna gane ha? Wani zai saki mace amma wulakanci kawai zai ringa mata, ya ce mata wulakanci, ya ce mata wulakanci. A'a, in saki kai ni yayi. Muna gane ha? Idan saki yayi yi, Allah na abun kukura. Da haka idan saki yayi ni yayi, fa inna Allaha sami'un alim, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala mai ji ne, alimun, mai masani ne subhanahu wa ta'ala. Kuma ina ganin a nan za mu takaita jawabinmu a yau. Ayar kila akwai sauran bayanai da zan yi a gobe idan mun haɗu. Sai dai fatan mu Allah maɗaukin sarki ya karɓa abin da muka yi. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana, ya sa aljanna makoman mu. Gobe insha Allah zan rufe wannan tafsiri saboda ina da tafiya a ranar Lahadi. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.